Ba ga mazan ba, ba ga matan ba. Sau da yawa mukan tsinci kanmu a cikin ruɗani lokacin da muka tashi shiga cikin soyayya. Shin me ya kamata mu lura da shi kafin mu ce muna son mutum? Kuma menene abin da ya kamata ka lura da shi kafin ka yadda ka amsa soyayyar wanda ya ce yana son ka har ka ba shi gurbi a cikin rayuwarka? Rayuwa ba ra'ayi ba ce, buƙata ce. Kowane ɗan adam yana rayuwa ne akan buƙatar rayuwarsa. Haka kuma kowace zuciya tana da abin da take buƙata daga zuciyar da za ta maƙwabce ta, ta yi rayuwa da ita. Kafin ka shiga soyayya, ka fara tsayawa ka yi nazari, ka tambayi zuciyarka kuma ka gano menene abin da rayuwarka take buƙata, kuma menene abin da zuciyarka take fatan samu daga wacce za ta kasance da ita ta amsa sunan masoyiyarka tsayin rayuwa. Don haka wannan shine babban aikinka na farko kafin ka shiga soyayya. Wannan shine abu mafi muhimmanci da ya kamata ka kiyaye, ka kuma gane, ka kuma tsaya masa kafin ka furta cewar kana son yarinyar da ka hango har ta burge ka. Shin wadda ta ƙawatar da idanuwanka ta burge ka har ka fara tunani a kanta ta dace da buƙatarka ta rayuwa? Shin tana da abin da zuciyarka ke fatan samu? Shin za ta iya samarwa da zuciyarka farin cikin da take nema a soyayya? Ko ba za ta iya samarwa ba? Ko ba ta dace da buƙatarka ta rayuwa ba? Wannan ita ce matakin farko kuma jarabawa mafi girma da ake yi kafin a shiga soyayya kuma kafin a furta ana son mutum. Haka ke ma abin da ya kamata ki lura da shi kenan kafin ki amsa soyayyar wanda ya ce yana son ki. Shin ya dace da buƙatarki ta rayuwa? Zai iya samar miki da farin cikin da kike nema? Shin yana da abin da zuciyarki ke fatan samu a cikin soyayya ko ba shi da shi? Ana saka rayuwa a cikin ruɗani kuma cikin garari yayin da aka amsa soyayyar wanda ba shi ne ya dace ga rayuwa ba. Dukkan wanda bai dace da buƙatarka ta rayuwa ba, to ba zai taɓa samar maka da farin cikin da kake fatan samu a cikin soyayya ba. Zai kasance kana neman farin cikin, shi kuma na zame maka a ko da yaushe. Dan kawai zuciyarka ta yarda da mutum, ka ji ya kwanta maka ka samu nutsuwa a kansa, ba shi ne zai baka damar ka ce kana son sa ba, ba kuma shi ne zai zama hujjar da za ka amsa masa kana son sa a lokacin da ya ce yana son ka ba. Yarda daban, soyayya ma daban. Duk lokacin da ka yarda ka so wanda bai dace da buƙatarka ta rayuwa ba, wanda ba zai iya samar maka da abin da kake fatan samu a soyayya ba, to ka tafka babban kuskure, domin kuwa ba za ka taɓa samun farin ciki a cikin soyayya ba. Kowane mutum mahaɗi ne, wanda bai dace da buƙatarka ba, to zai dace da buƙatar wani. Don haka ka nemi wanda ya dace da buƙatarka, wanda zai iya samar maka da farin cikin da kake fatan samu a soyayya, ba kawai wanda ka ji ka yarda da shi ya kwanta maka a cikin zuciyarka ba. Sunana Ɗan Malam Ɓaɓura.